Asali kenan. Idan mutum zai je ruku'i, matsalar da za ta biyo baya, sujada kai. Idan mutum zai je sujada, wai da guwai zai tahi ko da hannaye? Waɗansu malaman sai su ce maka in za ka tahi, ka tahi haka, guwanka su rigai isa ƙasa, sannan ka dafa hannayenka. Wannan magana kuskure ce, dalilin ta mai rauni ne, bai inganta ba. Abinda ya tabbata hadisin Abu Hurairah, hadisi sahihi, kamar yadda Sheikh Albani ya tahqiqin shi, shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam in za ya je sujada yakan gabatar da hannayen shi ne, hannayen ke rigai sauka, sannan guwan su biyo baya, lokacin sai ya sujada, ya ɗora goshin shi a ƙasa. Haka Annabi yake yi sallallahu alaihi wasallam. Kenan hannayenka guda biyu suke rigai kai ƙasa, sannan me? Sannan guwai su biyo baya. Da Annabi ya ce kada ɗayanku ya gurhwana irin yadda raƙumi yake gurhwana idan zai zama. Suka ce in ka lura, raƙumi guwan shi ke rigai zuwa ƙasa, sannan me? Sannan hannayen shi. An fahimci wannan? To waɗannan hannaye naka, sai da Annabi ya koya mana ina ake ajiye su in aka yi sujada sallallahu alaihi wasallam. Mun ce wajen daga, in aka yi kabbara ana daga hannu wurare biyu, ko daidai kunnuwa ko daidai kafaɗa. To cikin sujada ma hannayenka haka sai su zai zama, ko ka ajiye su haka, ka sa kanka tsakiyar hannayen guda biyu, ta yadda hannayenka biyu suna daidai saitin kunnuwanka biyu. An fahimta? Ko kuma daidai saitin kafaɗarka. An fahimci wannan? Ko daidai saitin kafaɗa ko daidai saitin mai kunnuwa. Sannan guwanka za ka kafa su. Waɗannan cinyoyin naka guda biyu za su miƙe zar. Kenan kaga in sun miƙe, ka yi haka ka tafi. Kar ka yi guluwi. Waɗansu da suka yi ƙoƙarin ɗabbaka sunna sai suka huce, sai ga mutum ya wata sujada haka kamar zai kwanta. Wannan guluwi ne. Kuma kar ka dunkule, kaga mutum ya raba haka, ya dunkule. Wani ma haka ne ake, musamman 'yan gayu. Mutum ya sha shadda, yana ganin yar tabarmar ba ta da faɗi, da haka kuma gani yake ba zai saki jiki, da haka sai ya dunkule haka. Wannan kuskure. Waɗannan guwan hannayenka guda biyu ba ka matse su ga haƙarƙarinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya sujada yakan buɗe hannayen shi, wanda yake bayan shi yana tsinkar hamatan shi guda biyu. Da haka in ya sujada buɗe su yake, bai matsewa haka, buɗewa ake. Mace haka za ta yi, namiji haka za yi. Sannan a nan ku yi la'akari, akwai kurakurai da mutane suke. Za a ga ko wanda yana kwatanta kanshi da dabbobi sai ya haka. An gane? Mutum ya sun yi da hannaye haka, wannan kuskure ne. Wani ma haka za a ga yake, sai ga mutum ya yi haka. Ha, ko ga mutum ya yi haka, idan ya zo su sai ya ga hannaye na, sai ga ya haka, ya dawo, ya yi haka, ya dawo, sai ka ce wanda ake ma azaba. Wannan wahala ce. An fahimta? Yadda dai muka gwadi ɗin nan, hannayenka sai to sai zama to daidai kunnuwanka ko kuma daidai kafaɗarka, sannan ka buɗe su, kada ka matse. Ku lura kullum duk inda aka ce ka buɗe hannayenka, kada ka yadda zaka cutar da wanda yake damarka ko hagunka. Kada ka buɗe sosai ta yadda za ka cutar da shi, sai ka ɗan matse ta yadda ba za su matse da haƙarƙarinka ba, kuma ba za ka cutar da shi ba. Amma kaga in kai kaɗai da ke sallah, sai ka buɗe sosai ta yadda wanda yake bayanka yana iya tsinkar ainihin hamatanka. Sannan ana